Mita 94.7 Guarantee Radio Haske Al'umma. Masu sauraro, assalamu alaikum, barka da wannan lokaci, sannan mu da ƙara kasancewa tare da ku a cikin sabon shirin labarin wasanni. Shirin da yake kawo muku batutuwa da suka shafi wasanni kama daga matakin gida na wato jihar Kano, tarayyar Najeriya, sai mu tsallaka mataki na nahiyar Turai. A cikin shirin na wannan rana za mu fara ne da yadda aka buɗe, ko in ce aka buɗe sansanin 'yan wasannin ƙwallon raga kenan domin cancantar shiga gasar cin kofin Olympic ta shekarar 2024 da birnin Paris ɗin ƙasar Faransa zai karɓi baƙunci. Wasannin share fagen dai da za a yi za su gudana ne a ƙasar Morocco daga ranar 19 zuwa 23 ga watan Yuni na wannan shekarar da muke ciki. Za mu dawo fage na wasan ƙwallon kwando, inda tuni wato hukumar wasan ƙwallon kwando ta Najeriya ta bayyana cewar ƙungiyar mata ta D'Tigress za su buɗe sansani a ƙasashe guda uku da suka haɗar da Najeriya, Ghana da kuma ƙasar Amurka a wani ɓangare na ci gaba da gudanar da shirye-shiryen tunkarar gasar cin kofin Olympic ɗin ta shekarar 2024 da birnin Paris ɗin ƙasar Faransan zai karɓi bakonci. Daga mataki na wasan ƙwallon kafa kuwa, za mu ji yadda hukumar ƙwallon kafa ta Najeriya ta fitar da sunayen filayen wasanni da za a fafata a wasa na cin kofin ƙalubale na ƙasar nan, wasa zagaye na 66. Za mu dawo batu akan gasar Premier ta ƙasa Najeriya mai daraja ta farko ta shekarar 2023 zuwa shekarar 2024, wasa mako na 28 za a fafata a wannan rana tsakanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Rivers United har ma da Katsina United, har ma da sauran labarurruka, musamman yadda aka ci tarar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Kwara United naira miliyan 6. Kowane dalili ne yasa aka ci tararta? Idan aka biyo mu sannu a hankali a cikin shirin za a ji shi. Za mu tsallaka mataki na nahiyar Turai mu kalli tarihi da aka kafa a wasa tsakanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool har ma da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Everton, wasa dai guda 245 tarihi a wannan gasa, inda aka fafata wasa a daren jiya kenan. Za mu duba wasu sauran wasannin, musamman labarurruka da suke ci gaba da fitowa daga matakin nahiyar Turai. A fagen zawarcin 'yan wasanni kuwa, a mataki na masu horarwa har ma da 'yan wasanni, akwai labarurruka tili da za mu karanto, inda ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid da yiwuwar ta dawo da ɗan wasan ta Theo Hernandez a mataki na baya daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta AC Milan da ke fafata wasa a gasar Serie A ta ƙasar Italiya. Waɗannan da ma wasu labaran za su zo muku a cikin shirin labarin wasannin tare da ni Ashiru Rabiu Gidan Tudu. A gefe guda muna tare da 'yan uwa abokan aiki Malam Anas Sani Tukuntawa har ma da Malam Nura Akrami Tarauni, waɗanda za su dafa a mataki na fashin baƙi. Malam Anas Sani Tukuntawa, sai a yi sallama da masu sauraro har ma da kallon mu kai tsaye.
To jama'a, assalamu alaikum.
Malam Nura Akarami Tarauni, a yi sallama da masu sauraro har ma da kallon namu kai tsaye.
To alhamdulillah, masu sauraro, assalamu alaikum.
To da 'yan uwa abokan aikin nan ne da kuka ji muryoyinsu za mu kasance tare da su, inda za mu fara da fagen wasan ƙwallon raga na mata kenan na shekarar 2023, inda suke ci gaba da shirye-shiryen tunkarar gasar cin kofin Olympic ta shekarar 2024 da birnin Paris ɗin ƙasar Faransa zai karɓi bakonci. To tuni ma tawagar ƙwallon raga ta mata na fagen wasan rairayi, wato beach volleyball kenan, ta Najeriya za ta buɗe sansanin ɗaukar horo a ranar Juma'a gobe kenan, yayin da suke ci gaba da shirye-shiryen tunkarar wasannin share fage na shiga gasar cin kofin Olympic ɗin ta 2024, inda tawagar ke fatan fitowa daga matakin nahiyar Afirka. Za a yi wasannin share fagen ne a ƙasar Morocco daga ranar 19 zuwa 23 ga watan Yuni na shekarar nan da muke ciki. Tawagar ƙarƙashin, ko in ce Deri Kuti, shine mai taimakawa shugaban hukumar wasan ƙwallon raga a kafafen yada labarai, shine tabbatar da wannan ci gaba da aka samu ga manema labarai, inda ya ce dukkanin 'yan wasannin da hukumar ta kira ƙarƙashin jagorancin babban mai horarwa ta Mr. Kayode za su ɗauki horo, ko ce za su fara ɗaukan horo daga gobe Juma'a. Tawagar ta mata ta samu lambar tagulla a gasar cin kofin nahiyar Afirka karo na 13 da aka yi a ƙasar Ghana. Ƙasar Faransa mai masaukin baƙi tuni ma ta samu gurbin fafatawa a waccan gasa kai tsaye, yayin da ƙasar Amurka, wacce ta lashe gasar ƙwallon raga na rairayi ta shekarar 2023, ita ma ta samu tikitin kai tsaye, inda yanzu haka tikiti ɗaya yake daga matakin nahiyar Afirka, kuma Najeriya na fatan samun wannan tikiti, Malam Nura Akarami.
To gaskiya aiki ne ja, an ce tikiti guda ɗaya ne ya rage, duk da cewa a irin 'yan ƙananan wasannin za ga duk muna tafiya. Ka ɗau su ƙwallon kwando, su mata, ƙwarai kuwa, su ɗaga nauyi da waye, duk zaka ga mun kai bantanmu.
musamman ɓangaren
Kuma matan nan suna ƙoƙari gaskiya, ba mu da haufi a kansu. Yawanci duk wasannin su zaka ga suna ƙoƙarin ko dai su lashe gasa, in wani mataki ake so su kai za wahala ka ga ba su kai wannan matakin ba. So ba ni da haufi cewa za su je su yi ƙoƙari gaskiya, amma abu ne na lokaci da irin shirin da aka yi. Sannan an ce tikiti guda ɗaya ne ya rage. In ka samu ka samu, in baka samu ba dole kai haƙuri. Ba abu ne da za a ce na ɗaya, na biyu, na uku ake ba. An duk kallon an ce za a fara ɗaukan sansani, amma me ake buƙata da 'yan wasan da abubuwan da ake buƙata a ce da an tanadar da shi. Ko ran nan wancan satin mun yi magana akan irin wannan. An yi a ƙasar Ghana, shi ma ƙwallon raga ne ko na shi ma za Najeriya za ta Games.
All African Games.
To kaga irin wannan shiri yake buƙata. Ƙoƙarin da muka yi a can, yanzu gashi za a fara ɗaukan sansani, kuma tikiti ɗaya muke nema kawai mu mu tafi. Zuwan yawan wasanninka da ka je Olympic, wannan ma yana ƙara wa ƙasa daraja da ɗaukaka, ka gane? Abubuwan da ba za a ce za a yi wasa 15 a Olympic, a ce Najeriya wasa biyu ko uku kawai ta fafata, sai ka ga abin kamar bai yi kyan gani ba a matsayin Najeriya da aka santa a harkar wasanni a nahiyar Afirka. So fatan da za mu yi dai a ce mahukunta su shirya tun da wuri yadda za a fara ɗaukan sansani, kuma a san cewa 'yan wasan da abubuwan da suke buƙata an samar da shi. Fatan mu je wajen gasar Olympic ɗin domin ƙara ɗaukaka tutar Najeriya.
To domin ƙara ɗaukaka tutar Najeriya ne haka za mu bar batun na ci gaba da wasan ƙwallon raga. To mu dawo fage na wasan ƙwallon kwando, inda hukumar wasan ƙwallon kwando ta Najeriya ta bayyana ƙungiyar mata ta D'Tigress za ta yi sansani a Najeriya da Ghana da kuma ƙasar Amurka, Malam Anas, a wani ɓangare na tunkarar gasar cin kofin Olympic da birnin Paris ɗin ƙasar Faransa zai karɓi baƙunci. Shugaban hukumar, Injiniya Alhaji Musa Kida, shi ne ya tabbatar da hakan, inda ya ce hukumar ta amince da ƙudurin D'Tigress na samar da zango guda uku a Najeriya, Ghana da kuma Amurka domin samun isasshen shirin tunkarar birnin Paris. Najeriya dai na cikin rukunin da ya haɗar da ƙasashe irin su Canada, Australia da kuma ƙasar Faransa masu masaukin baƙi. Kuma masu sharhi na ganin cewa wannan rukuni ne zai fi tsauri a cikin rukunonin da aka riga aka fitar. Fagen wasan ƙwallon raga, Malam Anas, gashi a gobe za a buɗe sansani. Ga hukumar wasan ƙwallon kwando ta tabbatar da cewa za a buɗe sansani a ƙasashe guda uku da suka haɗar da Najeriya, Ghana, Amurka, duka dai a ci gaba da yunƙurin tunkarar gasar cin kofin Olympic.
To ai sai dai kawai wa Najeriya addu'a cewa tun da su kamfen a Najeriya da Ghana da kuma America, sai dai kawai musu fatan cewa su gama lafiya, su fara lafiya kuma su gama lafiya, tunda ka ce rukunin mai wahala ne. Kuma kamar yadda rukunin maza ya kasance na ƙwallon ƙafa, kamar rukunin mata ya kasance na ƙwallon kwando, to kaga sai dai a musu fatan alkhairi kai. Wannan shine abin da zan iya cewa kan labarin.
Wannan shine abin da za a iya cewa a kan labarin. Bari mu dawo mataki na wasan ƙwallon ƙafa, inda tuni hukumar wasan ƙwallon ƙafa ta Najeriya ta fitar da jerin filayen wasanni da za a fafata a gasar cin kofin ƙalubale ta ƙasar, ina maganar Federation Cup, a mako mai zuwa da za a fara fafatawa. Filayen wasannin dai sun haɗar da filin wasa na ƙasa da ke babban birnin tarayya Abuja, ina batu akan MKO Abiola, da kuma na Ahmadu Bello da ke jihar Kaduna. Akwai filin wasa na Lafiya, sai kuma filin wasa na Akwa da kuma na Enugu Rangers Benin City, har ma da filin wasa na Aba kenan, da kuma filin wasa na Sai Masu Gida da ke nan jihar Kano. Waɗannan su ne filayen wasannin da hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasa ta fitar a filayen wasannin da za a fafata a zagaye na 64 na gasar cin kofin ƙalubale ta ƙasa Najeriya, Malam.
Gaskiya Malam Ashiru, na kalli jadawalin wasannin da za a fafata, amma ni sai nake ganin kamar ba a fara da wuri ba gaskiya. Irin wannan gasar ƙalubalen wasanni ne da yawa da za a fafata. To sannan yanzu gasar Najeriya bai fi
Banda ma sun ce za su dakatar da league ɗin Najeriya daga mako na 34, 35 har zuwa ƙarshe sai ta gama.
League ɗin Najeriya 34, sai Rivers sun fafata wasansu.
Kaga za a gama Premier ma
ba a gama. To abinda muke faɗa kenan, amma shi kamata ya kofin ƙalubale sai an gama shi ake gama gasa. Duk ko ina muna gani cewa sai an kammala shi sannan ake zuwa a gama gasa. Wannan shine zai ba da damar cewa waccan ƙungiyar da ta kammala kofin ƙalubale ta san matsayinta inda za ta ci, ka gane? Amma kullum sai ka ga an gama league Ana yin kofin ƙalubale ko kuma sun zo daidai wanda tun ake buƙatar a san jadawalin. Kasan da yake mu mun saba cewa wacce ta lashe kofin ƙalubale a na ta goma shi da take zuwa ta buga waje. To ana gama wannan ne saboda a san cewa wace ce ta gama kuma ina za ta je. Amma wasan ya yi nisa, sai da league ɗin Najeriya ya yi nisa sannan a ce za a fara. Irin wannan ana farawa mako na 20, 25 sai a fara shi, saboda ƙungiyoyin da yawa, ƙungiyoyi 64 kala kala, ƙungiyoyin da yawa gaskiya.
Kaga yanzu Ma zagaye ne na
Na 64 za a fafata. To ka gani, to in an yi wannan san kuma ba lallai a ce wani satin za a ƙara yi ba, sai an ɗan ɗau sati ɗaya, sati 2 kafin a ƙara yi. So irin wannan shi ke jan lokaci, zai ga an gama ana cewa Najeriya bari a ga wace ce za ta samu gurbin zuwa waccan gasar, ko kuma ka ji hukumar nahiyar Afirka tana ba da mako 2 tana cewa a san wace ƙungiya ce za ta je ta yi kaza da kaza abubuwa, ka gane?
Nan kuma sai a zo a yi ta gudu gudu gudu.
To irin wannan ne sai ka ji ana cewa a zo a yi kaza a nan, a yi kaza. To irin wannan rashin shirin da rashin tsarin kullum shine abin da muke gani muke faɗa gaskiya.
Na'am, to wannan rashin tsarin fatan dai da muke yi mahukunta a ji kuma a gyara, duba da a samu natija mai kyau musamman ga ƙungiyoyin Najeriya da suke fafatawa a wannan gasar kimanin su guda 20. To za mu shiga gasar Firimiya ta ƙasa Najeriya ɗin mai daraja ta farko ta shekarar 2023 zuwa shekarar 2024. Kafin makaranto kwanton wasa mako na 28 da za a fafata tsakanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Rivers United da kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Katsina United. To tuni hukumar da take shirya gasar ta ci tarar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Kwara United taron naira miliyan 6 sakamakon kawo tseko da kuma karya wasu dokoki na haska wasa kai tsaye a wasa mako na 31 da suka karɓi bakoncin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Akwa United. An tuhumi ƙungiyar dai da ke birnin Ilori da laifin karya doka ca cikin baka kenan da ɗigo ɗaya da kuma ta ba da ɗigo shida, wanda janyo jimillar an ci tarar su, Malam Anas, kimanin naira miliyan 6. Hukumar da take shirya gasar nan fa cin tara take babu kakkautawa.
To abin da ya faru, ƙarya suka yi, suka ce za su yi gwamna zai taro a filin wasan, kuma gwamna bai taro a filin wasan.
Kuma bai ba.
To shine abin da sai aka janyo aka ci wannan tare tasu wannan kuɗaɗen. Kuma duk inda ake league ba abun wasa ake yi ba. Akwai abokin aikin mu a nan gidan da daɗewa ta Nabila Mukhtar Uba, ta taɓa zama a London, take cewa duk ran Asabar da Lahadi idan za a yi ba gasar Premier komai tsaya yake a Ingila sai an kammala wannan wasannin. Kaka yana shi league ba abun wasa ba. To kuma su sun ce sun kawo wasa cewar ga kamar gwamna zai amfani da filin su. Kaga nan ma yake tunanin cewar ya kamata a ce ita hukuma ta sa doka cewar ta haramta irin kamar wa gwamnoni taro a filin wasanni, tunda cewa yanzu gwamnoni ba su da inda suka zama da shi filin taro irin filin wasanni. To su gina wata square ta musamman a sa wannan filin ko yana hannun hukumar ƙwallon kafar Najeriya ne kawai, ba aro ko kuma ce ba za a ba wasu gwamnoni ba. Amma yanzu gashi an ce ta yi ƙarya akan cewa gwamnati zai taro kuma bai taron, gashi kuma gari ya waye, kuma dole gwamnatin jiha ce ta biya wannan kuɗin, tunda tim ɗin ba na gwamnati ba ne, a tim ɗin ba mai zaman kansa ba ne, na gwamnati ba ne, tana ce wani zai biya kuɗin sa. To kaga yanzu abin su ya waya kuma su abin su ya shafa, tun yi ƙarya an ci su tara. Ya kamata a sa dokar ta ɓaci akan cewar filayen wasa a daina yin taro a kansu. Idan za a yi taro a Ingila ko idan za a yi taro a Spain ko a Italy, akwai square ta musamman da ake yin taro. Idan za a yi taro a Abuja, ana yin taro a nan Eagle Square, ba a filin wasa ake yin taro ba. To ya kamata a ce sauran jihohi su yi koyi da birnin tarayya Abuja a gina filin wasanni. A nan filin mahaɗin nan ƙofar na isa akwai inda ya kamata a ware a yi taro sauransu, amma sai ga cewa an zo tsakiyar filin wasa an yi taro kuma an yi ɓarna, an ɓaɓɓalla kujeru, wayoyi da sauransu. Sai ga cewa abin bai kamata ba. Amma dai na sa dokar nan watakila za a iya gyarawa, amma dai gaskiya league ba abun wasa ba ne, wurin yana tattalin arziki ko wace irin ƙasa ya baka. Kai ka sani cewa America ƙwallon kwando ta taimaka musu da kuma harkar fina-finan su. Ƙwallon Premier ta taimaka tattalin arzikin ƙasar Ingila, sannan La Liga ta taimaka Spaniya, amma Premier Najeriya ta taimaka musu. Kullum man fetur, man fetur. To idan ya ƙare ya za a yi kenan?
To idan ya ƙare ya za a yi? Malam Anas Sani Tukuntawa. To akwai wasa, Malam Nura, da misalin ƙarfe 4 tsakanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Rivers United da kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Katsina United. Kwantan wasa mako na 28 da za a fafata a wannan lokaci. Kafin dai wannan wasan, kwantayen wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Rivers United, yan ban yi kuskure ba, akalla sun tafi kimanin guda shida. To a wannan rana za su rage guda ɗaya, Malam Nura.
To Malam Ashiru, kaga wannan yana fito da naƙasin gasar Premier ta Najeriya ne. Babu inda ka taɓa ji an ce wai ƙungiya tana da kwantai biyar, shida.
Ba ka ganin ƙasa suke ta wakilta?
Ba ƙasa suke ta wakilta ba. Kar ka manta cewa Manchester City ta buga irin waɗannan abubuwan har World Club da ta fafata.
Amma me yasa ba a sa mata kwantanta guda uku ko huɗu ko biyar ba? In kwanta ya kai ɗaya, biyu, zaka ga sai an sa shi.
Ba gani wai a hankali a hankali ake lallaɓawa.
Ba a hankali a hankali ake lallabawa, tsari ne babu, Malam Ashiru, mu gaya wa kanmu gaskiya. Waɗancan sun fi mu tsari, sun fi mu sanin mahimmancin ƙwallon ƙafa, sun fi mu sanin mecece ƙwallon ƙafar. Amma tsari ne kawai babu. A ce ƙungiya ɗaya tana da kwantai biyar ko shida ba ta buga ba, wannan babu tsari ne gaskiya. Manchester City, na faɗa ma, tana iya buga wasa Laraba kuma ranar Lahadi ta ƙara buga wasa. Me yasa Rivers za ta dawo daga tafiya ranar Litinin, ranar Alhamis a ce ba za ta fafata watanta ranar Asabar ko Lahadi ba? Za ta je nahiyar Afirka ta dawo ranar Alhamis, a ce wai ranar Juma'a, Asabar, Lahadi ba za a iya fafata wasa ba. Duk wannan rashin tsari ne yake kawo a gaskiya, kuma naƙasu yake fito da shi a fili. Ba wani da zai ɗau fixture ta Najeriya ya ga wai Rivers tana da kwantai guda shida, dole sai ya yi mamaki. Wannan wace irin gasa ce, mutum ɗaya yana da kwantai shida? Ka gane? Naƙasin mu yana fitowa a fili cewa ba mu da tsari gaskiya. Amma kwanta in ya kai ɗaya, biyu, uku, a yi setting wani lokaci da za a zo a fafata a buga wasa.
Yanzu hukumomin da suke shirya gasar sun yi kyan kai kenan da aka ce za a dakatar da gasar sai Rivers sun kammala.
Shine abin da nake gaya ma, ba inda muka taba ganin an yi haka. Wai ana tafiya kawai a dakatar da gasa wai saboda wata ƙungiya wai ta zo ta gama fafata wasanta. Babu. Tun ran gini, tun ran zane. An bar abin tun a baya, shine babu tsarin. Ka gane? Saboda sun ga cewa in aka tafi a haka ba za su samu abin da ake so ba. To yanzu ma ba za a samu abin da ake so ba. Saboda na faɗa cewa wannan ya fito ƙarara cewa babu tsari. Wannan hukumar tsara gasar Najeriya, wannan ya fito da naƙasansu. Wannan kuma yana da alaƙa da wasu abubuwa da ake yi, ko dai rashin sanya mutanen da suka cancanta a mahallinsu. Ka gane abin da nake nufi? Kawai za a ɗauko mutum ne don ya ci abinci a sa shi a waje, amma ba don ya cancanta ba. In kuma haka ne, a ce duk ƙarshen kaka in aka gama za a ɗebi mutum 10 ko 15 a cikin masu shirya wannan. Kana da alaƙa da masu shirya gasar Spain ko Ingila, me yasa ba za ka kai mutum 10 ko 15 bita ta ɗan sati 2 ka dawo da su kafin a fara gasar Najeriya?
Ka ga za samu wata ƙwarewa ta musamman.
Za a samu ƙwarewa, ka gane? Ai kowane fanni akwai mutane, kuma ko ina ana bita. Wannan masu shirya gasa ne, wancan alƙalan wasa ne, wannan kowanne yana da dama ka kai shi ya bita ta ɗan mako 2 ya dawo, a samu abin da ake so a shiru. Amma gaskiya ni ba wani league na nahiyar Afirka da na duba, ai ba su kaɗai ba ne suke fafa a Rivers. Amma ba ko manyan ƙungiyoyin da suke lashe gasar su Al Ahly, ba na ganin ana sa musu wai suna da kwanton wasa shida, biyar, bakwai, ba na ganin irin wannan gaskiya. Gaskiya wannan naƙasu ne na league ɗin Najeriya, muraran ya fito da yawa sosai wallahi.
Na to Malam Anas, akwai abin da za ka ƙara ne?
Akwai abin da ya kamata a ce ni a tunanina, kasan dama an ce fahimta fuska, ra'ayin Nura daban, nawa daban, naka daban, na kowa da kowa daban. Ni ko a nan kamar hukuma ta burge ni, tunda Premier su ake a tafi da nahiyar Turai, kalandar ta zama ɗaya kuma ta zama ɗayan, tunda dole league ɗin nan ai Rivers ba a saka shirya za su fafata wasannin su ba. Ai yau tsakiyar sati ne, wataƙila ran Asabar su yi, wata Laraba su yi, wata Asabar su yi, har da a ce an cimma wannan matakin da ake so a cimma, sannan kuma zuwa
Amma Malam Anas, in kana biye da mu, ita hukumar ta tabbatar da cewa idan aka fafata wannan wasa makon, to na 34 da 5 da 6 da 7 cak za a tsaye da gasar.
Eh, misali ai yanzu idan aka tsaya ai ana Aiteo Cup, su kuma suna kwantan su har a cimma matsaya a je a gama waccan gasar. Ai abin farin ciki ne a ce wannan karan ma kalandar Najeriya da na Turai ta zama daidai, illa kawai kwantan da suka yi yawa shine nake tare da Nura. Misali, ya kamata a ce kwantan idan sun dawo daga wata gasar a jirgin sama ake zuwa, ba a mota ake zuwa, to a samu su wannan kwantan, ko suna so ko ba su so, su riga su yi wannan wasannin su. To kwantan ne ya riga yayi yawa, amma dai abun munna ne, abun da ta kira kiran cewa kalandar Najeriya da Turai ta zama ɗaya wannan shekarar. Kuma ko Turai sun gama, Najeriya sun riga Najeriya gama league bai fi sati 2 su gama ba, Najeriya kuma su gama da sati guda, ko kuma su gama da sati 3, Najeriya su gama da sati 2, amma dai nasarar da an riga an cimma. In Allah ya kai mu kuma August ko September a zo a fara sabon league, amma dai kalandar ta yi munna daidai, amma dai kwantan ne nake nima bai kamata a yi su ba.
Kana tare da Malam Nura a wajen maganar kwante.
Yawwa, amma akwai ɗaya ra'ayin kuma eh bana tare da shi.
To an samu bambancin ra'ayi kenan ga malaman fashin bakin namu a daidai wannan lokaci. Masu sauraro, ana sauraron shirin labarin wasanni kai tsaye daga nan ɗakin yaɗa shirye-shirye na Guarantee Radio da ke nan birnin Kano. Za ku iya kallon mu kai tsaye a shafinmu na Facebook kan Guarantee Radio 94.7, sai a danna Kano a gaba, za a gan mu yadda muke gabatar da shirin. To kafin mu ɗora, za mu je ga teburin Malam Gambo Alƙali don ɗaukar wannan saƙo guda ɗaya. Da zarar mun dawo kuma sai mu nausa mataki na nahiyar Turai, musamman gasar Firimiya ta ƙasar Ingila. A dakace mu.
Haruna English Academy. Shahararriyar makarantar nan Wajen koyar da ingantaccen turanci da adabi a sauƙaƙe, wato MM Haruna English Academy sun fara ɗaukar sabbin ɗalibai masu koyon karatu da rubutu ko ɗaliban secondary schools, IJMB diploma, NCE degree, ko ma'aikata da 'yan kasuwa masu son koyon turanci ko ƙara inganta turancinsu da literature ga maza har da mata. Suna da ƙwararrun malamai da kayan karatu na zamani. Za ku iya yin rajista ne kaɗai a makarantar MM Haruna English Academy kusa da makarantar CAS a kan titin Airport Road, Kano. Ga waɗanda suke garuruwan da ƙasashen da suke nesa kuma za su iya yin MM Haruna English Academy ta hanyar online a danna www.mmharuna.com. Sannan suna yin NCE program. Ga waɗanda suke son karanta littafi kuma su nemi littattafan MM Haruna, suna nan a kasuwa. Domin ƙarin bayani a kira 08036280870, wato 08036280870.
Tumaralla, barkanmu da dawowa kai tsaye daga matakin teburin 'yan talla. Yanzu kuma za mu shiga matakin nahiyar Turai, inda za mu je ga gasar Firimiya ta ƙasar Ingila. Kai tsaye mun shiga gasar Firimiya ta ƙasar Ingila, inda ake ci gaba da fafatawa wasa mako na 34. To, an fafata a wasanni guda huɗu a daren jiya tsakanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Wolverhampton Wanderers ta yi rashin nasara a hannun Bournemouth da ci 1 mai ban haushi, inda Crystal Palace ta samu nasara akan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle da ci 2-0, yayin da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool a karo na biyu cikin bayan shekarar 2021 ta ƙara rashin nasara a hannun ƙungiyar ƙwallon kafa ta Everton da ci 2-0. Manchester United ta yi kukan kura ta samu nasara a hannun ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sheffield United da ci 4-2. To, za mu kalli wasu tarihi da aka kafa musamman a wancan wasa tsakanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool har ma da Everton. Wasanni dai kimanin 245 aka fafata a tarihin waɗannan ƙungiyoyi, yayin da Liverpool ta samu nasara a kan 67 kuma aka yi kunnen doki guda 77. Karo na biyu kenan da Liverpool ta yi rashin nasara a cikin wasanni guda 26 na baya-bayan nan, inda ta yi nasara a guda 12 da kunnen doki guda 13. Rabon da mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool Jurgen Klopp ya rashin nasara a wasan Premier a ranar Laraba tun a watan Fabrairun shekarar 2021 da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brighton ta doke shi da ci 1 mai ban haushi. Amma dai har yanzu Steven Gerrard shine kan gaba a wajen jefa ƙwallaye a wannan wasa tsakanin Everton da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, inda yake da ƙwallaye 13, yayin da ɗan wasa Chambers yana da ƙwallaye 8, sai Muhammad Salah mai ƙwallaye guda 7. Malam Nura, na tabbata jiya kana tare da mu, mun yi hasashe, an yi batu akan wancan wasa. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Everton ta ƙara dama ruwa ba don ta sha ba, duk da dai ana ganin ita ma tana matuƙar buƙatar maki duba da irin zaftare mata da ake yi, amma dai a jiya ta kawo ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool gagarumin tsaiko a gasar Premier ta ƙasar Ingila.
To, gaskiya ne, wasan ka kalla masu buƙata ne guda biyu gaskiya. Everton tana cikin halin kakana kai, tana buƙatar maki 3, kuma wasa ne mai wahala gaskiya. Merseyside derby wanda kaga titi ɗaya ne kawai ya raba ƙungiyoyin guda biyu. So wasa ne mai matuƙar wahala jiya. Amma ba wani mamaki in Liverpool ta yi rashin nasara a wasan, saboda tafiyar da take zaka ga kamar tafiyar akwai tsaiko a wasannin ta. In ka ɗau wasan Liverpool guda biyar na baya, zaka ga ba ta da nasara ƙwaya uku a wasanninta. Rashin nasara ya fi yawa. So wannan zai sa Everton gaskiya za ta yi duk yadda za ta yi, sannan a Goodison Park ne, gidan Everton ne, za ta yi duk yadda za ta yi. Abinda na kalla ma kamar kusan minti 20 Liverpool ɗin ma ba san ma me suke bugawa ba. Everton ɗin ne kaga aka sa bal ɗin farko, Everton ɗin ne suke ya buga wasan har kusan za a juya, sannan Liverpool ɗin suka ɗan karɓi wasan. Sannan yadda Everton ɗin kamar suka mahimmantar da wasan, kamar Liverpool ba su yi haka da wuri ba gaskiya. Everton tun daga mintin farko na wasan gaskiya jajirce wasu ta nuna lalle suna buƙatar maki 3 a wannan wasan fa kamar Liverpool, wanda yanzu za ga masu jefa wa Liverpool ƙwallon kamar abin ya ɗan ja baya. An ka duba jiya kamar Mohamed Salah su Nunes, za ka ga gaskiya jiya Su yi ƙoƙarin ku zo a gani da za a ce
Su ma kamar sun ɗan samu damarmaki kuma sun gaza amfani da ita.
Yawwa, za ka ga damammakin da suka samu in kwanakin baya ne za ga sun samu sun jefa, amma jiya sun tsansa samu dama, amma duk gaskiya hakan bai ba da wani abin ku zo gani ba. So Jurgen Klopp ina ganin cewa gaskiya yanzu kiris ne ya rage da a ce masa ya yi adaba da gasar Premier wannan ajiye makin da ya yi.
Amma ba ya ce ƙarshe.
Eh, amma dai akalla yana so a ce bayan waccan gasa ta Carabao da ya lashe, a ce gasar Premier ma ya lashe ta. Amma dai ni ina ganin cewa ko Carabaon kawai ya tafi da shi, akalla ya yi wani rawar gani da za a nuna a ce bai tafi haka abin da ake cewa hannu rabbana ba. Eh, ya yi ƙoƙari matuƙa ƙwarai da gaske. So ba wani mamaki gaskiya Everton don sun doki Liverpool, da za ga dama ba zai yiwu mutum kana ta samun nasara, wata ran zai ɗan yi amfani da wata dama kaɗan sai ya samu nasara, da ana irin su Real Madrid, Espanyol, su Barcelona, Espanyol, kaga dai irin waɗannan wasannin.
Liverpool. Na'am. To Malam Anas, a ɓangaren Everton, rabon da ta doke Liverpool da ci 2-0 a filin wasa na Goodison Park a gasar Premier ta ƙasar Ingila tun a ranar 17 ga watan Oktoban shekarar 2010 zuwa shekarar 2011. Wannan dai shine karan farko da Everton ɗin ta yi nasara akan club a filin wasan nata, kamar yadda na karanto, tun bayan da Brighton ta doke su.
To na san dai tun kusan shekaru kusan 100 da kusan 51 wani ƙungiyoyin da Liverpool ce kuma ta abokanai ce aka zo aka yi rigima aka bata aka ce a ware, misali aka ware, kuma saboda tsananin gabar da ke da su yau idan wannan wasa
Da kaga an fara haɗuwa a shekarar 1894.
To ka gani ka shekaru masu yawa ne a shiru. Kuma yanzu idan ƙungiyoyin na su yi wasa yau, idan Liverpool tana away, Everton fa ba za ta yi wasa ran Asabar ba. Yau a ce wai Liverpool za ta yi a wasa ran Asabar tana away.
Tana ta tafi ziyara.
Ta tafi waje. To kuma Everton ba ta yi wasa a gida a yau din ba fa, dole sai ran Lahadi. Haka ake, haka suke wannan sai tsananin hamayya take tsakanin su. Jiya ai za ga Mashori mai Everton munna yake na tafi ya ci an ci Everton sun ci Liverpool 2-0. Kuma dole ka gode wa Sean Dyche Everton. Kaga an kwashe masa maki 10 a can baya. Aka da masa maki 10 na ran sallah na ji an ƙara kwashe masa maki 3.
Huɗu.
Maki 4 ko kwashe maki 4. Yanzu ya koba maki 4, kaga yanzu ya tafi two winning straight, ya ci Nottingham Forest kuma sannan ya ci Liverpool. Kaga kuma
Daga rashin nasarar da ya a nan Chelsea da
Yawwa, kaga yanzu maki nawa ke buƙata yake yanzu? Makin 33 ne ko makin 30, sauran sa maki 10. Kaga kuma duk wanda ya da maki 40 ya riga ya tsira gasar Premier. To dole kai ba su da shi kuma dama shi Jurgen Klopp tun losing da ya a nan Atalanta abubuwa suka lalace, da hannun Crystal Palace abubuwa suka lalace masa. Kuma dole ma ya gode wa Allah domin ya ci kofi a wannan shekarar, ba zai tafiyar zanen cewar bai ci kofi ko ne ba. Amma dai Everton sun fi buƙatar Liverpool wannan maki, saboda cewar kaga wancan shekarar a irin wannan matakin suka haifa da maki 35, to yanzu suna da maki 30.
34.
Wata shekarar yanzu ko suna da 34 points.
Na'am, 34, maki 34 suke da shi.
A
Suna mataki na 16. Ai tun da sun samu nasara da 31.
To kaga to kaga yanzu To kaga yanzu ashirin sauran su maki 6 su riga su hayi. Watan shekara fa da maki 35 suka riga suka yi, watan da Lampard ya musu illa. Kaga ai Sean Dyche ɗin kamar ya fi buƙatar maki An ɗan samu ci gaba, kuma da ba da an masa illan nan ba, da tuni yana irin kokawa zama wanda zai yi yau da sauransu.
Samu ci gaba.
Amma dai ni wasan kamar Liverpool ce, kamar Everton ce ji a ranar su, sai za ka cewa gaba ɗaya sun mamaye wasannin Liverpool, kuma gaba ɗaya gajiya ta kama su tun farkon league ɗin nan, ko in ce tun shekarar ta gabata, za ka ce combination din Salah da Darwin Nunez baya yi yanda ya kamata, kamar sun ki fahimtar junansu. Sai dai zuwan Alista ma ya ɗan taimaka, kuma yanzu Mane ya fita, Roberto Firmino ya fita daga cikin ƙungiyar, sannan wancan Fabinho shi ma ya fita daga cikin ƙungiyar, kaga Gravenberch, sannan kuma ga Wataru Endo, ga Dominic Szoboszlai, Henderson ya fita. To kafin ƙungiyar ta koma yanda ya kamata za a sha wahala. Kaga yanzu sun fita daga cikin zawarcin Ruben Amorim.
Za ma mu zo ɓangaren fagen zawarcin.
Yawwa. Eh, wai misali ka son ga ka yanzu coach da su ɗauka ba wanda ya san shi bane, amma sun kusa ɗaukan wani sabon coach.
Mai horarwa. Na'am. To daga ɓangaren Everton kuwa, a wasanni guda 63 a gasar Premier ta ƙasar Ingila sun samu nasara wasanni guda 10. Haka zalika gasar cin kofin ƙalubale ta ƙasar, ina maganar FA Cup, sun samu nasara a wasanni guda 7. Sai a wasa guda 25 na cin kofin ƙalubale Carabao kenan, sun samu nasara wasanni a guda 4.
Yayin da wasan Community Shield a wasanni guda uku nasara guda ɗaya suka yi taka hannun ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. Kamar yadda na ambata, an fara haɗuwa ne tsakanin waɗannan ƙungiyoyi guda biyu a ranar 13 ga watan Oktoba shekarar 1894, inda aka haɗu a gasar League Division 1, inda kuma Liverpool ɗin ta samu nasara akan Everton ɗin da ci 3-0. Wannan kaɗan daga cikin haɗuwar da kuma tarihin da muka binciko a tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool har ma da Everton. To a wannan rana ma fa akwai wani babban wasa kuma wanda ake ganin shi ma za a yi duba ko kuma za a kalli yadda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City za ta kasance biyo bayan wasa da za su yi tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brighton da misalin ƙarfe 8 na daren wannan rana. Kuma Brighton ɗin ce za ta karɓi wakoncin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ɗin, su ma kwantan wasa mako na 29. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ta yi rashin nasara, ga Arsenal ta samu nasarar doke Chelsea da gagarumin rinjaye. To ga Manchester City, kana ganin ya wasan, Malam Nura, zai iya kasancewa?
To gaskiya shi ma wasa ne mai wahala, musamman ga Manchester City. Za ta je gidan Brighton, kuma ka san yadda Brighton take da wahalar sha'ani gaskiya. Banda ma yanzu
Duk da dai ana ganin abu yana ɓalɓalcewa shi Roberto De
De Zerbi, tunda kamar manyan ƙungiyoyi suka shigo neman sa, zaka ga abubuwan sun ɗan fara tafiya ba daidai ba. Ka gane, ba Brighton ɗin da aka sani ba, amma duk da haka wasa ne da ya zo a ƙarshen season. Manchester City suna buƙata, kamar sun fi De Zerbi buƙatar wannan makin gaskiya. Kuma ni na ganin bana jin cewa wasan Manchester City za su iya yin rashin nasara, saboda na farko ga Arsenal da take gabansu ko kuma take tare da su, an samu nasara akan Liverpool, wanda na ce ma saura kiris ka janye Liverpool daga cikin abin da ake cewa title race, su fita daga ciki. So Guardiola yau Samun nasarar yau Guardiola ba wani haufi ba ne gaskiya.
Masu takarar cin kofi.
Brighton ba sa cikin ƙungiyoyin da za a ce Guardiola zai iya buga ko a mutu ko a yi rai da su, saboda 'yan wasansa duka gaskiya suna nan, ba wani shahararrun 'yan wasansa da za a ce sun fita saboda rauni.
To baka ganin kamar ƙungiyar ƙwallon kafan ta Brighton ɗin ita ma idan ka duba tun a shekarar 2021 rabon da ta iya samun nasara akan Brighton ɗin, ka iya yin kukan kura akan
Akan City ko?
Akan City.
Manchester City ɗin, afuwan, wanda a gasar Premier ne mako na 37 Brighton ɗin ta samu nasarar ci 3-0.
Yau wato shi yasa na gaya ma cewa kaga tun lokacin ma Brighton tana amsa Brighton ɗin. Shi yasa na ce ma wasan duk da cewa mai wahala ne, amma gaskiya bana tunanin zai ba wa City matsin da ake tunani, saboda dukkan 'yan wasan su suna nan, kowa yana nan, sannan mahimmancin da za su kalli wasan da shi shine zai sa da gaskiya su doke Brighton ɗin. Duk da na faɗa cewa Brighton ɗina ɗaya daga cikin ƙungiyoyi masu wahalar sha'ani, masu wanda sun iya buga ƙwallon ƙafa a ƙafa, ka gane, mutane da suke shirya ƙwallon ƙafa su fara su je har raga samu nasara. Amma dai gaskiya a yanzu ba Brighton ɗin da muka sani kamar bara ba ce bana, wannan Brighton ɗin daban. Manchester City suna buƙatar wannan maki uku, kuma bana jin gaskiya Brighton suna ɗaya daga cikin ƙungiyoyin da za su kawo wa Pep Guardiola tsaiko gaskiya a yau. Don haka gaskiya ina ganin cewa Manchester City su ne suke da kaso kusan 60 ko 70 na samun nasara a daren yau.
Malam Anas, wasu na ganin tsaikon raunin da ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City Erling Haaland, duk da a kwana-kwanan nan yana ɗan gaza samun nasarar jefa ƙwallo, wasu na ganin kamar zai iya taɓa muhibbar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City.
Ɗazu an tambayi Guardiola, an ce babu Haaland za ka yi wasan yau, yake cewa za mu yi ƙoƙari mu sa ɗan wasan da zai iya kwatanta wani abun da Haaland yake yi. Kuma ni ma na goyi da bayan su. An kai tunawa Guardiola da ya ci gasar zakar nahiyar Turai akan Chelsea shekarar 2021, da ya zama shine kocin da ya ci a gasar zakar nahiyar Turai a wanda ake ce masa baka kai kana ɗan wasa false nine, irin kamar kana ɗan wasa lamba ta baka ɗan wasa lamba tara ka ci wannan gasar. Kaga da ya kuskure sai ya ƙara siyo lamba tara shekarar ta da ta dawo, kuma sai da Haaland ɗin kuma ya ci gasar zakar nahiyar Turai ba shi kofuna guda uku a wannan shekarar. Kuma dan yanzu babu Haaland, babu abin da ya taɓa shi. Su Brighton ne suke da gagarumin matsala a wannan wasan. Kaga babu Enciso, babu Evan Ferguson, ba Milner, babu Estupinan.
Dukkaninsu a wannan wasan kuma
Kuma kaga 'yan wasa ne masu mahimmanci a ƙungiyar.
Babu Mitoma. Su ne duk ba su buga wannan wasannin ba. Kuma idan ka san Roberto Yau kaga Roberto da zai Gilmour, kaga Roberto da zai wannan shine season ɗinsa na biyu a Brighton.
Ba su Gilmour.
Idan ka kalle shi zaka ce kamar wannan shekarar bai yi aiki, bai fara, bai yi aiki, bai ɗauki abin serious ba. Kaga abin da nake nufi, kamar bai yi aikin da ya dace a wannan shekara ba. Zaka cewa abubuwan ya lalace masa, amma wancan karan fa har Yofa ya ji. Wannan karan ma ya buga Yofan, amma kuma ga aka cinye shi a cikin rukuni. To kaga kamar City sun fi wannan Brighton buƙatar makin nan, amma da yake wasan a can American Stadium za a yi wasan. Kuma kaga shekarar ta wuce da ƙyar Liverpool suka ci su a, ina jin October ne ko, suka ci su 2-1.
A gidan Manchester City
A gidan da ƙyar. To yanzu kuma gashi City kuma sai dai a mutu ko a yi rai. Kaga ba Foden, sannan kuma babu Haaland. Amma na tabbatar ba ta nuna su ba Foden ba Haaland, Guardiola yana da dabarun wasa, kuma ya ga Arsenal sun ci wasanni guda biyu a jere, sun ci Wolverhampton Wanderers sannan kuma sun Chelsea. In ya rasa wannan wasan yana cikin kalu, yana cikin gagarumin matsala. To ba zai rasa wannan wasan ba, akwai Kevin De Bruyne, akwai Grealish, Bernardo Silva, akwai wancan yaron ɗan Belgium Doku, shi ma barbare yake da shi, amma zai yanke kai ya dinga barbare.
Doku.
Kaga Ashiru bana jin cewa zai zubar da maki, amma da yake wasa ne bayan minti 90, an fi kamar wasan zai iya ba su matsala daga baya, amma kuma zai warware wasan. Amma dai gaskiya Guardiola 100% shine mai nasara a wasan yau.
To Guardiola 100% shine mai wancan abun mai nasara kenan, in ji Malam Anas. To bari mu je ga gasar Serie A ta ƙasar Italiya kai tsaye, nan ma akwai wasan da za a fafata tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Udinese har ma da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Roma kenan. Masu sauraro, a dakace mu. Tumaralla, barkamu da dawowa. Kai tsaye mun danna zuwa ƙasar Italiya inda za mu kalli gasar Serie A ta ƙasar. A wannan rana za a fafata da misalin ƙarfe 7 tsakanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Udinese da ƙungiyar ƙwallon kafa ta AS Roma. To amma kafin dai mu kalli ma yanayin wasan, akwai wasan ƙalubale da aka fafata, yana batu akan Coppa Italia, wanda yanzu haka ƙungiyar ƙwallon kafa ta Juventus ta san abokar karawarsu a wasan ƙarshe da za a yi tsakaninsu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atalanta. Hakan ya zo ne biyo bayan lallasa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Fiorentina da ci 4-1 da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atalanta ɗin a ta yi. Ban san kallon da za ka yi ba, Malam Nura. Atalanta ta samu damar zuwa wasan ƙarshe a gasar cin kofin Coppa Italia da za su yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Juventus.
Eh, gaskiya kallon da na yi shine wasan zai yi armashi matuƙa da gaske. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus da Atalanta. Har yanzu Atalanta nan da aka sani dai shekara ɗaya biyu har yanzu ita ce. Amma wannan yana bayuwa ne saboda gaskiya kamar tarin 'yan wasa da Atalanta take da su. Duk da cewa zaka ga an saki wasu 'yan wasa, ka gane, amma yanzu za ga har yanzu Atalanta ce. Za a iya cirewa ne a sa mawa ne. Sometimes zaka ga irin har su Lookman duk za a gansu a benci, amma Atalanta sa samu nasara. Gobe zaka ga su Lookman ɗin a ciki kuma waɗancan a waje, amma zaka ga an samu nasara. Kaga nan ba taransu ya zo Manchester United, amma bata nuna ma cewa kamar Atalanta ta samu matsalar fitarsa ba, sukan yi abin da ya dace. So ni ina ganin cewa gaskiya wasa ne da zai ba wa Juventus matuƙar wahala gaskiya Wasan ƙarshe.
Da aka zo wasan ƙarshe.
Gaskiya Atalanta suna ƙoƙari matuƙa da gaske, kuma duk wasan da za su fafata musamman da manya-manyan nan ba wasa ne da yake zuwa da matuƙar sauƙi ba gaskiya. An ka kalli Juventus ɗin yanzu, duk da cewa tana tafiya, amma ita ma tana tafiya ne na yau da daɗi gobe ba daɗi. Amma wannan ya bayi ne saboda yanzu Juventus zaka ga ta daina amfani da tara kamar fitattun 'yan wasa.
Dattawa.
Eh, wanda aka sani fitattu. Yanzu ga yawanci ƙananan yara ne a Juventus da suke tasowa. Ko wannan yaron za ga tun da ya je dogon injury, wannan ɗan Italiya, yanzu zaka ga ba kasafai ake jinsa ba.
Chiesa ko Vlahovic.
Federico Chiesa ba kasafai ake jinsa ba. Ga Vlahovic har yanzu kamar yana nuna ba shi da gamsuwa da ƙungiyar, ka gane, duk da cewa ba wai ba a sa shi ba ne kowa ana sa shi amma shi yawwa yana ganin cewa bai gamsu da Juventus ɗin ba.
Kawai dai shi ƙoƙarin da yake ne.
Har yanzu Neman dabara a ce irin ƙungiyoyi su Chelsea sun kwanta masa a rai, to zai bar Juventus. Amma har yanzu neman ƙungiyar da ta kwanta masa a rai zai tafi yake nema gaskiya. So wasan gaskiya sai dai zuwa lokacin, amma dai a yanzu in ka kalla abin a takarda cewa Atalanta, ni ya fahimta ta tafi damar lashe gasar.
To Atalanta ta fi damar lashe gasar. Mala Anas, kalli Udinese da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Roma da misalin ƙarfe 7, yayin da a ranar 22 ga watan Afrilun shekarar 2024 nan Udinese ta yi sabon mai horarwa. Ina batu akan dan wasan baya na ƙasar Italiya Fabio Cannavaro, wanda ta ɗauke shi a matakin mai horarwa da zai kai ta zuwa ƙarshen kaka. Cannavaro ya saka hannu kan kunshin kwantiragin da zai ƙare har zuwa ƙarshen watan Yunin banan nan da muke ciki, Mala.
To, na farko dai duk abokai ne. Na tabbata idan kalli wasan za ka ga an yi raha ta masu horarwa. Abokina ne kai, mun ci gasar cin kofin duniya shekarar 2006, da cewa kai kana benci, kana ba da a De Rossi yana benci, tunda a lokacin Totti ne a gurin, da su Del Piero su ne a gurin, da su Gattuso, su Ambrosini.
To dai yau kawai yar abota
su ne a gurin. Kawai yau abota za a buga a wannan wasan. Kuma sannan kaga shi Totti, a De Rossi, masu Roma sun gamsu da shi, sun bashi aikin dindindin a wurin a ƙungiyar ma. Sannan aka salin Mourinho kusan ƙungiyar kusan takwas ce, amma yanzu tana gasa, tana takin ko wance tana takarar buga gasar zakarin nahiyar Turai, idan banda Thiago Motta da ya tsaya masa a wannan ƙungiyar Bologna ta tsaya masa, ta ba su kusan maki 5 a wannan rukunin. Kaga yanzu kenan ashe masu horarwa, kaga yanzu masu horarwa kenan sun fara zaman, an fara zamanta kenan, an fara an daina aiki da tsofi kenan, an dawo bawa yara kenan. Idan ka kalli Xabi, kaga yanzu Barcelona sun kara masa cewa zai ci gaba da aiki shekara mai zuwa. Kaga ɗaya kenan. Sannan kaga ga Xabi Alonso yana so ya unbeaten abin da ta yi a Germany, kaga shi ma matashi ne. Ga Ruben Amorim, Sporting Lisbon, sannan kuma ga shi De Rossi, sannan jiya Tom Cleverley wato sun tabbatar mai da aikin dindindin shi ma sauran. Kaga an fara ba matasa kenan aiki kenan, an fara an Thiago Motta, ka gani kaga irin ƙoƙarin da yake a Bologna. Kaga kenan shi da yanzu tunanin dattawa kenan a ce lalle sai tsoho, wannan abin ya fara wucewa kenan. Amma wannan wasan yau zai bugu. Cannavaro shine wasan farko, kuma Cannavaro nan tarihi ba zai manta da shi bayan gasar cin kofin duniya 2006, shine wanda tsawa, shine dan bai na farko a duniya wanda ya zama world footballer a wannan shekarar. Kaga bayan an kori Juventus, in kai tana a lokacin shi da Emerson, dukka Juventus sun kuma Championship Serie A ba, dukkanin su Madrid suka dawo shi da Emerson, sannan kuma Thuram da Zambrotta suka dawo Barcelona, sannan Juve gaba ta lalace a wannan lokacin. To wannan shine karan farko. Kaga kuma abin da ka so ka gane guda ɗaya shine kai yau wasan za a yi kawai tsakanin tare gida da kuma attacking, midfield da kuma defender. Kociyoyin haka suke, tunda De Rossi lamba 4 ne, sannan Cannavaro kuma lamba 5 ne. To kaga yau wasan kenan zai alamta maka kenan yau ga salon horarwa ta yau tare gida zan yi ko kuma attacking zan yi. To kowa za ga yau za kalle shi.
To yau kowa za a kalle shi. Bari mu je mintuna wato 17 suka rage mana, kuma muna so mu je fagen zawarcin 'yan wasanni ga gasar Ligue 1 ta ƙasar Faransa ga masu sauraro. To bari dai mu karanto iya wasannin da aka fafata a ita kanta gasar Ligue 1 ɗin kai tsaye. To kai tsaye a gasar Ligue 1 ta ƙasar Faransa nan ma akwai wasannin da aka fafata a daren jiya, inda ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG ta yi raga-raga da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Lorient har gida da ci 4-1, yayin da aka tashi wasa 2-2 tsakanin Marseille da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Nice 2-2. Monaco ta samu nasarar caskara ƙungiyar ƙwallon kafa ta Lille da ci 1 mai ban haushi. Bari mu je ga fagen zawarcin 'yan wasanni, inda ƙungiyoyi da dama suke ci gaba da zawarcin 'yan wasan da suke ganin zuwa ƙarshen kaka za su iya ba su wani abu da suke buƙata, musamman irin matsalolin da suke fama da su a ƙungiyoyin nasu. To bari mu fara da wannan labari, inda ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ta ce za ta duba yiwuwar dawo da tsohon ɗan wasanta na mataki na baya wanda yanzu haka yake ƙungiyar ƙwallon kafa ta AC Milan. Ina maganar Malik Thiaw kenan, wanda yake zama a ƙungiyar ƙwallon kafa ta AC Milan daga waccan ƙungiyar. To anan kuma an tabbatar da cewa ɗan wasa Mount na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United zai dawo a wasan da za su fafata da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Burnley sakamakon raunin da ya samu. Bayer Leverkusen ta ce tana sanya idanu akan ɗan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, ina maganar Ferland Mendy, wanda ita ma ta ce za ta yi zawarcin wancan ɗan wasan. To anan kuma mai horar da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea Mauricio Pochettino ya ce yana duba dukkanin abin da ya kamata domin dawo da ƙungiyar cikin hayyacinta, inda ya ce ya gamsu da irin matsalolin da ake samu a mataki na 'yan wasannin baya, kuma zai ƙoƙarin magance waccan matsalar tare da kawo wasu sabbin 'yan wasanni.
A nan kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle ita ma ta shiga cikin zawarcin 'yan wasan da a ƙungiyoyin da suke zawarcin ɗan wasa na Sporting CP kenan, Lisbon kenan, ina maganar Usmani Diomande, wanda ƙungiyoyin irin su Liverpool su ne suke zawarcin wancan ɗan wasa na baya mai kimanin shekaru 20 a duniya kenan. Mu je ga batu da gaba, ta tabbata mai horar da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona Xavi a Hernandez zai ci gaba da zama a ƙungiyar biyo bayan tattaunawa da suka yi da shugabancin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Wannan dai mai horarwar a baya ya tabbatar da cewa ƙarshen kaka zai raba gari da ƙungiyar, to amma dai yanzu bayan cimma matsayar tattaunawa da aka yi ta tabbata zai ci gaba da jagorantar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Anan kuma Chelsea ta ce a shirye take ta siyar da ɗan wasan ta Sterling ga dukkanin ƙungiyoyi da suke sha'awarsa, musamman ƙungiyoyin da suka fito a ƙasar Saudiya, wanda su ne suka fi nuna sha'awar ɗaukan ɗan wasa Sterling daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. To wannan ma kaga sabon labari ne, ta tabbata ɗin zai ci gaba da zama a Barcelona, ina maganar mai horar wasu. Anan kamar yadda Malam Anas muka fara batun Watford ta tabbatar da Cleverley kenan a mataki na mai horar da ƙungiyar, wannan tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United.
Kaga Everton, Manchester United, akwai Sydney FC da ya riga ya yi su kuma ya wasanni bakwai ya buga, guda ɗaya kawai ya duro duk ci yake yi. Kaga da a ce yana kusa sama Championship da shi da kuka hawa cin kofi. Kaga yanzu kamar na fara baka labarin cewa masu sun zama matasa, akwai Inkal Ipswich, akwai wannan matashin McKenna make mutum wanda yake a Manchester United. Kaga shi ma yanzu a shirin idan kalle shi tun daga League One ya karɓi Ipswich, ya hau da su Championship, yanzu gashi sai wahala idan ya samu maki huɗu nan gaba ya zama wanda ya hau Premier Ingila. Kaga yanzu abubuwa suna cigaba tafiya, kuma Xavi ma idan Laporte ma ya ce tafi yanzu kamar bai mai adalci, tun watan Janairu da ya ce zai tafi bai ƙara rashin nasara ba sai wasan PSG na makon da ya gabata. Kaga kamar Abdullahi To eh, na Real Madrid.
Ga na Real Madrid.
To haka ma kuma idan Thomas Tuchel ya ci gasar zakar nahiyar Turai, shi ma ce ma shi ma ya zauna ya ci gaba.
Wato duk zawarcin da suke wa masu horarwa
yau irin su Rangnick wadda cewa zai su ci gaba gaba saboda ai abin da suke buƙata kenan. Amma kuma a karan farko Xabi Alonso zai yi wani abu wanda Arsenal ta yi unbeaten ba taɓa yi ba, alama tun da ya duru da Borussia Dortmund, ya ci Bayern Munich, ya ci RB Leipzig, ba na jin gaskiya za a iya cinye shi a wannan karan, kamar ya unbeaten kuma ya ci kofi a tsawon shekara 120 ya ci kofi ya unbeaten, zai wahala wannan tarihin ya goro ya goge a Bundesliga Germany.
To anan kuma za a rage wa Erik ten Hag yawan albashinsa da kaso 25 cikin 100 idan har ya yarda zai ci gaba da zama a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United a matsayin babban mai horar da ƙungiyar, yayin da fa ƙungiyar ke neman rasa gurbinta a gasar zakaru ta nahiyar Turai kamar yadda SPN ta bayyana. Manchester United a gefe guda kuma na zawarcin ɗan wasan Brentford na gaba, ina maganar Ivan Toney, ɗan asalin ƙasar Ingila mai kimanin shekaru 23, tana ganin zai taimaka mata sosai da ƙwarewarsa wajen jefa ƙwallaye, musamman yadda suke da mararin ɗan wasan da yake jefa ƙwallo a raga. Malam Nura, kana ganin Erik ten Hag zai yadda ya amince a zabtare masa albashi da kaso 25 cikin 100?
Gaskiya ni ina ganin Malam Ashiru zai wahala ya amince, saboda ai ba yaron mai horaswa ba ne. Yana ganin cewa ko da ya bar Manchester United zai yi wahala bai samu wata ƙungiya ba.
Su manyan masu horarwa manyan ma suna ta fafutuka fa.
Eh, duk da haka ai akwai ƙananan ƙungiyoyi irin wanda shi Erik ten Hag ɗin zai iya zuwa ya karɓa. Su ma abin da yasa suke fafutuka, da sun zauna ne suna tunanin dole manyan ƙungiyoyi za su zo su neme su irin su Zidane. Yanzu kuma sai abin ya zo ya sauya, su ne suke nema. Ka gane? Amma bana ganin cewa Erik ten Hag zai yarda da wannan a rage masa albashi kuma ya ci gaba da zama. Ka gane? Kuma matakin da ya kai ƙungiyar ta Manchester United ma kamata ya kawai a ce an rabu da shi an nemo wani mai horarwa.
Ba tare da cewa za a rage mai
Eh, ba ma sai an ce wai za a rage masa albashi ba gaskiya. Zinedine Zidane kakka manta yanzu Manchester United kawai yake jira a zo a karɓa aikin ƙungiyar nan. So gaskiya ni na fi ganin cewa ya zo ya karɓa, sannan ya ajiye aikinsa kawai, ba wani a rage masa albashi wai ya ci gaba da zama. Wannan kamar ci baya ne gaskiya ni a tunanina. Sannan Ivan Toney, kazan ya ce duk ƙungiyar da za ta ɗauke shi sai ya ta bashi fan 250,000 albashinsa a mako, sannan ne zai iya zuwa ƙungiya. So Manchester United za ta iya bashi.
Za ta biya, gaskiya ne.
Ka gane, in irin su Rashford ana iya ba su maƙudan kuɗaɗe 300 da wani abu. So Ivan Toney da zai iya ci ma bal sama da 15 a Ka'idar gasar Premier, dan wasa zai iya ci ma bal sama da 20 sannan ne kake sa ran za ka ci gasar Premier League. Ka gane, in baka da irin wannan to ba za ka ci gasar Premier League ba. Shi yasa kullum shine shi yasa kullum ake ta kwakwarma.
Wato dai City ɗin suna kan hanya, su Haaland sun ci 20. Yanzu Chelsea za su iya cin Premier.
Shi yasa a'a.
Haba haba, ai lissafi ya bar su.
Palmer ya ci bal 20.
Shine eh, kamar ai da ya ci bal 20 din. Misali ka ɗauki irin su irin su Haaland ɗin su waye. Yanzu Haaland ba shine yake buga penalty a Manchester City ba, amma yana cin balabalai da yawa, ka gane. Amma an ka ɗau Palmer, an ka raba kwalakwalansa guda biyu, bugun da kai sai matsaran gida ne. Kuma Chelsea tana ɗaya daga cikin wacce tafi kowa samun bugun da kai sai mai tsaron gida.
A wannan kaka tabbas.
Ka gane, so wannan abin ya jawo irin wannan. Amma ɗan wasa da ko ba gun da sai mai tsaron gida zai iya sama ƙwallo 15, 20 a raga, in dai kana da shi ƙungiyar ka da mataimaka, to za ka iya lashe kofi. Me yasa kullum kalubalen da ake fama da shi a Arsenal kenan? Za ga aiwa sai ga an ce wancan ya ci ƙwallo takwas, ya ci 10, ya tsaya daga nan wajen.
Na'am.
So irin wannan, so ni ina ganin cewa Ivan Toney gaskiya in ya je Manchester United zai samu abin da yake so, su ma zai ba su abin da suke so.
Malam Anas, akwai wani abu ne?
Ya gurguje, gaskiya Zidane ba sa buƙatar Zidane Manchester. In shi wancan McKenna suke buƙata, wancan yaron da ya ɗauko Ipswich, ai aiki a Manchester, ya san Manchester, ba su suka taimaka su shi ba ne kuma suka taimaki club da shi da Carrick. To sai ka ɗauki matsayin su yanzu, Carrick yana kusan mataki na shida yanzu a wannan kara, kuma wancan karan su har kaɗan yau Premier Allah bai ba. Yanzu ga Ipswich ka tun daga League One na 17 sai da ka zama na ɗaya a League One, ka ci League One ɗin, yanzu ka to Championship ka zama na ɗaya, banda Leicester ma, banda Enzo Maresca ma yana rasa wasanni da Tanimi, misali kai ne zaka ci League ɗin ma, kaga yana gurguje. Amma kuma Zidane yana da girman kai. Sai a gaya Eh, Zidane yana da rigima.
Ka ce girman kai kai tsaye ba ta girma ya ba kalmar malam.
Eh, ba ta tsauri ba a rediyo.
Na.
Ai ba wai ni da kai ba, ai shi Zidane baya nan, baya Najeriya tun da muke faɗa ko da sauransu. Kaga yanzu Zidane ya aka shi da James Rodriguez, kaga aka yi, kaga sai da ya sallame shi. Ya aka yi
Ba ka ganin kamar irin kamar alaƙa ce ta tsami, ga shi kansa Ten Hag ɗin abu ya faru, ɗan wasa Ronaldo, shi wancan ɗan wasa da ya tafi Dortmund, ga Greenwood, duk irin 'yan wasanni ba ka ganin kamar hukunci ba ne?
James James baya bai zo training sau biyu ba ne, bai zo training kuma sannan wasu jami'ai sun taɓa biyo shi a filin wasa na inda majalisa ɗaukan horo akan ya kare ka'ida, shine abin da ya ɓata shi da Zidane. Sannan kuma wani yaron me ya masa Reguilon, me ya masa ya sallame shi?
Shi Zidane.
Shi Zidane ya ce dole sai Mendy ne zai buga a gurin. Tuni yanzu yaron shine babban lamba ku a Spaniya yanzu aka baka masa, ya ce ya kore shi yanzu aka ta. Kaga in ya zo da shi da Bruno su fara yin rigima a Manchester, da shi ya su fara rigima. Sannan kuma Erik ten Hag ainihin shi ma yana girman kai.
Na.
Da aka ɗauke shi cewa shi ba coach ba ne, da fara yan wasa speech cewa shi manaja ne. Ka san manaja daban, coach daban.
Coach daban.
To abin da ya faɗa kenan, kun gashi abin shi ma lissafin ya zo ya kare shi. Kuma Erik ten Hag wai abin da sa wai ce wai ya rage albashi a gurguje, ai su ake masa kora da hali. Zai iya jin haushi ya ajiye aiki. Kaga in ya ajiye aiki saboda kan kansa ba za a biya shi ragowar kwantiragi ba. In kuma ya ci gaba, kaga mun samu kuɗin mu, mun daina wasting kuɗin mu mai yawa kenan wajen biyan sa albashi. Kuma na tabbata cewa zai idan ma yana barin Manchester, to wani Ajax zai ƙara koma Ajax don su suke neman sa.
To bari mu karanto saƙonni, amma kafin sannan 081088246 wato 966, 08108824966. Ga saƙon irin su na Zifi Idris Yakub da suka ajiye a kafar sada zumunta da Facebook kan Guarantee Radio 94.7 sai a zanna Kano a gaba. Ali Zizi shi ma ya turo da saƙo, Halifa Yahaya, M Imam M Ahmad mun ga saƙo, na Yusuf dan Bagina, Allah ya sa na faɗa daidai, Aminu Sabiu mun ga saƙo, muna godiya. Musa Ahmad, saƙon fata alkhairin ka ya iso mana, yayin da Murtala shi ma mun ga saƙon fatan alkhairi. Saifullahi Sharaɗa mun ga saƙonka na fata alkhairi. Bashir Usman mun ga saƙo. Saƙonnin da ya gashi suna ci gaba da sauka, ga kuma wayoyin al'umma. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, da muke tare?
To sannan ku da aiki, kuna magana da Abubakar Hamisu Kuki, ina kiran ku daga nan garin Kuki a karamar hukumar Bebeji.
Na'am, daga ƙaramar hukumar Bebeji.
To alhamdulillah, a gaskiya na ji labarai ƙwarai da gaske, musamman maganar Erik ten Hag. Ni a matsayina na magoyin bayan Manchester United ba na goyon bayan a kore shi.
Na'am.
Domin korar coach gaskiya yana kawo matsaloli sosai. Yanzu idan ka ɗauki Chelsea za ka ga yawan korar fita-fitan shi ya kawo ba sa ba fita-fitai dama.
Ai ƙungiya ba mu yi batu akan korarsa ba, Malam Anas, ko?
Ba mai bacci aka yi.
An zabtare mai albashi, shi muka yi batu a
Rage ma albashi.
Na'am.
kansa.
Na'am, kamar yadda Anas ya faɗa, kora da hali ne, amma ni gaskiya bana goyon bayan, na fi so a bashi dama ya ci gaba. Wannan shine shawara ta Abubakar Hamisu Kuki.
To muna godiya ƙwarai da gaske. Sunusi ya Utumfafi shi ma ya turo da saƙo, kuma ga lokaci yana dabda ya ma riga ya cin mana minti ɗaya ya rage mana.
Gaskiya ne mara kwata.
Malam Nura Akarami tare wani sai a kira sunaye.
Gaskiya to gasan da zan dan fara da shi shine Superstar, taron da za su fafata a filin wasa na Dawakin Kudu, Yau sai Silver Star su ma su fafata da One Touch Ramsey Rumfawa College. Sunayen dai akwai irin su Ibrahim Brema Farin Bene, irin su Sha'ibu Baita da ke Unguwa Uku, irin su Sale Mai Barcelona, su Halifa Ramus Jagora. Salamu alaikum.
To akwai Aminu Ozil ma yana shaga Hotoro, akwai Habibu Ajiya Rakin Dakata, ko sai kuma aka Cristiano Shenan bakin kogi Zaria Burka Gunduwa baka buya da wani duk muna godiya su Eliyan Yamalika kenan kamar yadda saƙon ya riga ya zo, sai kuma Sadan kenan. To jama'a, sai an ji ku.
To anan kuma Manchester United Fans Academy Kano da Dabo Babes za su fafata a gobe Juma'a da misalin ƙarfe 4 a filin Rumfa College, daga coach kenan Ayuba Sa'ala Zage ta hannun B Fulani. A madadin kowa da kowa da aka turo mana sako, a yi mana afuwa ba mu samu damar karantawa ba, sai shugaban shirin baki ɗaya Goga Kasan Hanya Abubakar Sadiq. Sunana shirin Rabi Gidan Tudu da na jagoranci shirin nake cewa a ci gaba da kasancewa da Guarantee Radio na farko lafiya.